أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan ‘yan uwa masu albarka mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya datar da mu da aikata alkhairi, ya yafe mana kurakuranmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Dan wani jan hankali nake da shi a taƙaice da nake roƙon Allah ya shiga wannan lamari. Allah ta'ala ya datar da ni saƙon ya je kunnen duk wanda ya zama yana da irin damuwa a ransa irin yadda nake ji. Kallon irin halin da muke ciki a wannan ƙasa, musamman wasu sassa da ya zama na nan arewacin Najeriya suke fama da shi na rashin tsaro da rashin aminci da kuma jarabawa da ƙasan take fama da shi na karyewar tattalin arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sanin dalilan da haka yake kasancewa, amma a wurin musulmin da yake da imani, ya fahimci waye Allah, ya san matsayin Allah, ya san ikon Allah, ya yadda da Allah, ya yadda kuma akan matsalolinsa babu wanda ya isa ya iya kawar masa da matsala in ba Allah ba, to an zo gaba. Da ikon Allah muna masu fata gobe insha Allah za mu wayi gari cikin inin ranar Arfa a matsayinmu na wa'anda ba mu samu kasancewa a farfajiyan aikin haji ba. Amma adadin al'umman da za su yi wannan ibada na azumtar ranar Arfa, kama daga waɗanda suka zama maza ne ko mata, manya ne ko ƙanana, har ma waɗanda ba baligai ba wanda Allah bai kallafa musu ba, da su waɗanda ma ake cewa misali manyan ne, ba ina cewa an kallafa musu ba ne, amma mun ɗauki abun ya zama wani abu kamar abu ne babba wanda ba ma wasa da shi, muna masu neman yardan Allah a kai. Amma babban abin da nake fata a wannan gaba, irin yawan adadinmu ya zama ya mana tasiri ta hanyar da duk wanda zai azumci wannan rana zai mana agaji ya sa ƙasan nan a cikin addu'a. Na Allah ta'ala ya shiga lamarin ƙasan nan akan rashin tsaro, dukkan wanda yake da hannu akan wannan matsala Allah ya mana maganinsa. Allah ya taimaki jami'an tsaronmu su iya jajircewa da jurewa da ƙara haƙuri a bisa haƙuri da ɗan kaɗan ɗin da ake ɗauka ake ba su suke mana wannan ɗawainiya ganin cewa duniya ta zauna lafiya, musamman gida Najeriya. Mu sa su cikin addu'o'i, mu kuma roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sassauci kan tsadar rayuwa. Mu ƙara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shugabanninmu idan masu shiryuwa ne, wanda ba za su shirya ba Allah ya mana maganinsu. Da wannan nake ganin kamar inda za mu haɗu bai ɗaya, irin yadda Allah ya hukunta a goben ita ce mafi alkhairin ranar da za a roƙi Allah a tsawon shekara. Mafi alkhairin addu'a, annabi ya ce, ita ce addu'an da aka yi ta ranar Arfa. Ya ce mafi alkhairin abin da na faɗa kuma ni da annabawan da suka shuɗe kafin ni shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da ni da ku mazanmu da matanmu, da za mu yi wa kanmu faɗa, mu ɗauki wannan ibada na wannan azumi tare da shagaltuwa da faɗin wannan kalma a ranmu, muna hakaito neman biyan buƙata a wurin Allah daga cikin manya-manyan matsalolinmu, rashin tsaro da tsadar rayuwa, da neman agaji kan shiryan shugabanninmu in masu shiriwa ne, in ba masu shiriwa ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su, da dukkan matsalolin wannan ƙasa ta kawo da ikon Allah. Allah ya buɗe ƙofa, amma kaico masu shiga ta wannan ƙofan ba su da yawa. Masu fahimta da gane cewa in aka rasa tsaro, aka rasa abinci a ƙasa, an samu gagarumar jarabawa, kaɗan ne cikin mutane, saboda ba kowa ne karatun sai je nan ba, wani saboda bai fara cefane ba, wani kuma yana yankin da ba a fama da rashin tsaron nan, bai san matsalar da ake fama da ita ba. Wannan agaji na zaman lafiya da yalwatan arzikin abin da za a ci fa, wallahi shine abin da Allah ya yi wa garin Makka. Akan haka ya ce falyabudu rabb hadhal bait, ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Idan Allah ya ɗauke wa ƙasa abin da ya shafi fargaba, ya zama tana cikin aminci, ya yalwata mata abinci, to babu kwanciyar hankalin da ya wuce wannan arziki guda biyu. Allah muke roƙo irin yadda ya tallafa wa garin Makka bayan matsanancin wahala da aka sha na shekaru 7, da ya kai ga har fatan dabba ana ci a matsayin abinci, har jini ake sha na dabba a matsayin abinci saboda matsanancin yunwa. A yau ya yaye musu matsalan da suke ciki bisa addu'an Annabi Ibrahim. Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wancan aikin muke roƙo ya yi irin aikinsa a wannan ƙasa Najeriya, ya kawo mana agajin abin da za mu ci da abin da za mu sha da cikin yalwa da kuma imani. Sannan irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da Ƙuraishawa suke iya yawo a bayan ƙasa sassa mabambanta ba tare da tsangwama ba, Allah ya amintar da Najeriya da ƙasashen da duk suke kewayen Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah shine mafi sani akan makiran da suke nufin wannan ƙasa da rashin zaman lafiya. Ya Allah, duk abu da suka nuface mu da shi, Allah kar ka bari su cin mana.
Ya Allah, muna roƙon ka shiga lamarinmu irin yadda su suke ganin kamar sun zo na lafiya ne suke neman wasu ƙasashe da tsangwama. Allah ka kai musu agaji su ma na rashin kwanciyar hankali, ka ɗaga musu hankali sama da yadda suka ɗaga mana hankali. A irin wannan gaba, bayin Allah da suka rasa rayuwarsu, da wanda suka rasa dukiyoyinsu, da wanda suka gagara noma saboda rashin aminci na zaman wannan ƙasa, Allah muke roƙo ka shiga lamarinsu, kar su kunyata akan ɗaukan ɗawainiyan cikin gidajensu, kar su kunyata akan talakawan da suke ƙasa da su. Ya Allah, ka fargar da shugabanninmu, ka fargar da masu sarautarmu, ka fargar da malamanmu kan gane matsalan da ƙasan take ciki wajen sa addu'a. Wallahi da ni da ku, inda za mu yi wa kanmu faɗa, adadinmu yau ina a ce kowace jiha za a samu koda mutum 1000 ne su sunkuya wurin wannan addu'an. Ba kuɗin kowa muka karɓa ba, addu'a ne da wataƙila ko bai shafe ka ba, matsalan gaba ake tsoro zai iya zuwa ya shafe ka. Kowa ya ɗauka damuwansa ne, a sunkuya a yi addu'a. Wallahi tallahi babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah yana jiran mu a gobe ne, ya ɗaga ƙofofinsa duka ya buɗe, yana jiran wa zai ɗaga hannu ya roƙe shi. Mu yi amfani da daman da muke da shi. Na faɗi wannan ne aƙalla ina mai fatan ni har a wurin Allah wannan ya zama min sanadin da zan iya kuɓuta, saboda na yi wani abu gwargwadon abin da zan iya yi. Inda zan iya sama da haka da na yi, amma ina fatan don Allah wanda ya ji wannan ya isar ma wanda bai ji ba, saboda sako ne da nake fatan ya zamana duk wani musulmi da ya zama ya niyin yin azumi gobe, da wanda ma ya yi niyya bai samu zarafi ba, wataƙila mace ce mai al'ada, kar a yi ƙasa a gwiwa. A goben nan kowa Allah zai karɓi addu'ansa, manyanmu da ƙanananmu da yaranmu da matanmu, a sunkuya a roƙi Allah, a sa yara su yi addu'a, inda hali a yi wani abu sadaka. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana, muna roƙon Allah ya shiga lamarin Najeriya, Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana agaji, ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da shugabannin mu, ya taimaki malaman mu wajen faɗa mana gaskiya, ya zama na al'amarin ƙasar nan ya saitu alal aƙalli ta inda mu ma za mu samu sanyi. Allah ya ƙarufa mana asiri, ya yi mana albarka. Allah ta'ala ya kare ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashen musulunci da musulmai baki ɗaya, ya yi wa duk wanda ya yaɗa wannan saƙo zuwa inda ya ga zai iya albarka. Allah ya sa kowa ya gama da duniya lafiya. Dan uwanku cikin musulunci Mukhtar Aliyu yake cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ji kan Dr. Idris ya ce ba juma'a ba azhar, za mu je mu ci nama ko mu kula da naman mu. Ya ce idan juma'a ta haɗu da idi, kamar yadda aka samu a magabata da dama daga cikinsu, shine in juma'a ta haɗu da idi to babu juma'a sai ga wanda ya ga dama, kuma daman ita azhar ba a maganarta. Muna fahimta, saboda hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ya ce qadishta ma fi yawmikum hadha idani, idodin ku guda biyu sun haɗu. Yace ga wanda ya so ajzahu alal juma'a, wanda ya so wanda ya idi kenan ba sai ya yi juma'a ba. To magana azhar ita da mun babu ta. Muna fahimta ko? Dan wanda ya ce ma za a yin azhar sai ka ce ya zo da dalili. Kafa hadisan ba hadisin ma da ya magana azhar daga ciki. Dan ita juma'a ai ita ce badalin azhar in ko ranar juma'a ana magana azhar ba ai. To sai manzo Allah ya ce ga wanda ya so ba sai ya yi juma'a ba, amma sai ya ce su za su yi juma'a kenan, limamai za su yi tawa su yi juma'a, wanda ya so ya ta yi juma'a, wanda ya so ya tsaya gida ya huta, ko ba haka nan ba? Allah ji kan Dr. Idris ya ce ba juma'a ba azhar, za mu je mu ci nama ko mu kula da naman mu. Ya ce eh, in kuma ka san ana yi abinda muka ce, wanda ya ce ana yin azahar sai ya zo ya ba mu dalilai wanda suke nuna ana yin azahar, sai mu taimi yi azahar, ko ba haka nan ba? Kamar yadda muka ce ya zo Abdullahi bin Jubair, karatun muna kida mi wannan bayanin, a matsayin shi na khalifa, shugaba na musulmai, ya zo sallah ta haɗu da juma'a, da ya hito ya yi idi bai hito ba sai la'asar. Haka a ya ce bai ƙara komi ba akan wannan sai la'asar. To kai da kace yayi sai ka kawo dalili, ko ba haka da aka ga sai Imam Shaukani, kai magabata da yawa sun yi bayani kan wannan. Shi yasa alal aqalla abin da nake cewa masu cewa wai bata ce su zo su bayyana inda batan yake, ko ba haka nan ba? Kawai an tambaye ka ka cika baki kace bata ce, ya kowa sai ya ce bata ne mana. Su Abdullahi bin Jubair, su Atta, su Sheikh islam, ai wancan an mun karanta a karatu muna aqida ko Sheikh islam an tambaye shi bai ma yi magana a zahar ba. Ibn Taymiyya an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in ka so ka yi, in ka so ka bari. To shine na ɗauko ta kaida da muka yi a nan cikin sifatu sala ko wurin daga hannu in an dago daga sallah, da aka tambayi Imam Ahmad sai ya ce in ka so ka kama, in ka so ka saki. Sai Albani ya ce to ana addini ne haka? Wannan kenan ya nuna Imam Ahmad bin Hanbal bai yi bayani cikakke ba akan matsalai. Yace amma dan me yasa Da ya zo wurin kabbara harama sai ce in kai zaka kama hannu, yace saboda na hadisi ya tabbata. Kenan nan da hadisi bai tabbata ba sai ya ce wai in ka so ka kama, in ka so ka saki. To da aka tambaye shi ya ce in ka so ka kama, in ka so ka saki. Sai Ibn Qayyim sun ce in ka so zaka iya yi. Wallahu ta'ala ala wa ala.